Tsoron Allah. Ba gashi nan burin ba. Na faɗa a Wudil, na faɗa a Wudil, zan sake faɗa a nan. Masu zanga-zanga suna da manufa uku. Manufa uku ne. Akwai da gaske masu tausayin talakawa, da gasken gaske akwai masu tausayin talakawa. Muna ganewa? Akwai wanda burin su sada faɗan addini ne. Akwai wanda na uku burin su sata ne. Mun ga abin da ya faru a Kano, mun ga abubuwan da ya faru a Jos, mun gani an sa curfew nan nan Azare, mun ga me ya faru. Ba mu gani ba? Wayannan zanga-zanga suka yi? An ce ai zanga-zangar lumana, wannan zanga-zangar lumana ne? Tsakanin da Allah, mu ji tsoron Allah. Ka ɗebo kayan da ba naka ba, ka je ka yi amfani da shi. Wani shagonsa da aka fasa, an karya shi kenan har abada. Kawai dan mun samu alfarma, Allah yana ciyar da mu, yana shayar da mu, yana mana sutura. Ba shine ba? Ko ba ka ba ne? Yanzu an gina wuraren da za su amfane mu a Najeriya, a arewa. Ina ne aka irin haka a kudu? Ku gaya mun, ina ne aka yi fashe-fashe a kudu? Eh, saboda suna kishin kasansu. Mu da yake ba kishin kasanmu ne ya dame mu ba, mun gama fafasawa yi. Ba mu fasa ba? Ko ban fasa ba? An yi zanga-zanga, ga result din zanga-zanga ai, ko ba gashi ba? An kashe yara matasa, an ɗebe su a wulakance, an zuba su a mota. Mun yi destroying abubuwa arewa, haka za mu ci gaba? Malamai sun yi magana, an ce an ba su kuɗi. Haka ne? Tsakani da Allah, yau ko ba komi ne aka je yau aka ce an kama ɗan uwanka ya saci shinkafa ko ya saci jarkan manja, masifa ne. An yi shaye-shaye, an yi abin da ya kama. Ba za mu koma ga Allah ba? Ashe wannan duka mafita ne? Wannan mafita ne? Ha, to mun gama mana, mu ne din ai, mu ne, ba wai wani ba ne. Wallahi ko mu gyara tsakaninmu da Ubangiji ko mu shiga uku. Ko mu gyara tsakaninmu da Ubangijin da ya halicce mu, wallahi ko mu shiga uku. Tsakaninki da Ubangiji shine abin tsoro. Idan kin riƙe Allah, addu'an da zaki, watakila Allah zai ji tausayin mu mata masu rauni. Tsaffi suna nan, dabbobi da yara ƙanana. Waye mai bayarwa? Allah ne mai bayarwa. Muna ganewa?